بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Yanwa ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa wannan yammaci na Asabar, wadda yake daidai da yammacin 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna mun tike a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Mala'akari da cewa mun yi alkawarin za mu maimaita ayoyi biyun baya, sai na ga dacewa mu faro surar daga farkonta, saboda mu samu inda ya kamata mu tsaya don kissar da zai shafi Ahzab din ya zama ya samu shiga a karatu ɗaya. Allah ya samu dace. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa menene hukuncin mace da ke shiga wato na tsiraici, ta sa kayan wizi kuma ta fita tana wucewa gaban mazaje a haka? Wannan yana ɗaya daga cikin siffan 'yan wuta. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye ya bayyana haka, ya ce sinfani lam arahuma ba'du, akwai wasu mutane guda biyu wadda ni dai ban gansu ba, ba su zo ba tukuna, amma za su zo. Na farko sai ya ce rijalun ma'ahum siyatun ka aznabil baqr yadribuna biha an-nas. Za a samu 'yan banga waɗanda za su riƙe bulali haka kawai suna dukan mutane ba dalili. Mutum ba zina yayi ba a masa bulala 300 ko sama da haka. Na biyu ya ce wa da wasu mata nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnamatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ce sai kuma wasu mata kasiyatun, sukan sanya sutura amma ariyatun, tsirecin suna waje, da sa suturar da rashin sa shi baya wato tsare mata tsiraici. Ma'ilatun kuma karkatattun mata ne, duk lokacin da zaka kawo musu aya ko hadisi to su karkacewa za su, ba sa bin addini, ba su damu da ibada ba ta kusa ko ta nesa. Mumilatun, sannan duk wanda ya bi su sai sun karkatar da shi. Sukan bar gashin kansu a waje yadda ka san tozon raƙumi. Ya ce waɗannan mata ba za su shiga aljanna ba, ba za ma su ji ƙamshin aljanna ba. Sai ce kuma ƙamshin aljanna idan ya kaɗa yakan yi tafiyan shekara kaza da kaza. Malamai suka ce 40 kharifa, wato tsawon tazaran kilomita ko ka ce mil 40,000 ko ka ce zamani 40,000, duk kharif ya ɗauki wannan. Idan ka ce zamani, kaka zamani ne, damuna zamani ne, rani ma haka, hunturu ma haka. Mun fahimci wannan, lokacin zafi, lokacin sanyi, zamuna ne kowane. To sai an ƙirga 40, kamshin aljanna na tafiya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mata ko kamshin aljanna ba za ta ji ba. Da aka karta yi tamanin cewa wato ta cutar da wasu, kanta ta cutar. Muna mata addu'a Allah ya shiryar da ita. Akwai irin waɗannan mata da yawa, musamman kan shiga manya-manyan jami'o'inmu za ka sha mamaki. Allah ya sa mu dace. Wannan yana tambaya, mutum ne ke waƙoƙi kuma waƙoƙinsa sun shiga gari, daga baya sai ya gane sai ya tuba, kuma ba a bar sa waƙoƙin nasa ba. Shin za a iya masa azaba da wannan waƙar da ya yi? Idan har ya tuba taubatan nasuha, Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansa, kuma babu wani azabar da Allah zai masa kan wani, matuƙar ya tuba taubatan nasuha. Sannan kuma waƙa Wato in aka rasa dalilin da za a kawo ne ake kawo shi. Waka ko da waɗanda suke da ilimin addini sau da yawa yakan ja su, ya ja harshen su, ka samu sun furta wani abin da ke guluwi ne. Yanzu mu ɗauki Malam Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kanshi da rahma, mai Infiraji. In ka kula da yanayin waƙoƙinsa da yadda yake zuba su, sai ka ga kamar wa'azi yake. To amma cikin kalmominsa wani lokaci sai ka ji kuma ya faɗi wani abu wanda ya wuce gona da iri, ko ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mukamin da Allah kadai ake bashi. Mun fahimci wannan, yakan yi irin wannan. So idan ba mai ilimi ba ne, to shi kuma ya zai yi kenan? Kaga min babu aula a samu kalmomi da yawa waɗanda sun saba ma addini. Shi dai in waƙarsa ta yi daɗi shi kenan. Sai ya kamata a kula. Allah ya samu dace. Menene hukuncin mutumin da ya sa ka aikin yi, ka masa aiki ka kammala, kuma ya ƙi biyar ka, kuma yana da halin da zai biya, ya ƙi ya biya ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka sa ɗan kwadago ya maka kwadago ya maka aiki, to ka biya shi tun kafin zufan shi ya bushe, wato tun kafin kwaɗayin kuɗin ya fita a ransa. So zalunci ne, kuma Allah madaukakin sarki zai bai wa mutum kadunsa. Ko da bai baka a nan duniya ba, dole zai baka a ranar da la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Kuma zai gwammace da ma ya baka da ƙari tun a duniya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake man kana indahu mazlimatun li akhihi, duk mutumin da ya zama yana da abin da ya taɓa yi na zalunci ga wane, to yi maza ya warware shi tun a nan duniya, gabanin ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba. Innamal hasanatu was sayyi'at, sai dai a kwashi ayyukan alkhairin ka a biya shi, ko a kwaso zunubin shi a dora maka. Allah ya tsare mu. Wannan na cewa ni ne nake da mata biyu, sai na yi tafiya, idan na dawo daga tafiyar ɗakin amarya zan shiga koko? To me yasa ka takaita zuwa ga amarya kadai? Za ka shiga ɗakin wadda kwananta ne. Ya danganta bisa ga adadin kwanakin da kuke yi a tsakaninku. Idan kwana biyu kake yi a tsakankaninsu, ka gama kwana biyu a nan ka yi tafiya, in ka dawo inda baka kwana ba nan za ka je. In ko ka kwana ɗaya ne ka yi tafiya, in ka dawo inda ka kwana ɗayan za ka tsaya ka ƙarasa mata kwana ta ɗaya, sannan sai ka koma wurin wata. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan na tambaya, shin yin allura na karya azumi? Allura alal itlaq baya karya azumi kai tsaye, dole sai in ya ƙunshi abinci. Misali alluran malaria, chloroquine da ake yi, ai babu abinci a cikin shi, magani ne tsurarsa. To duk wani allurar da yake magani ne, mai azumi na iya yin shi, babu komai. Ba ma allura kaɗai ba, har drip mutum zai iya sa, za a sa masa ruwa kuma yana azumi, kuma azumin sanad. Amma lokacin da ya zama na sinadarin da aka hada abun, wato aikin abinci yake wa mutum, kamar yadda madadin mutum ya ci abinci, lalla mara lafiyan baya iya cin abinci, a ce to ga wani sinadari wadda za a sa masa ta ruwa ko ta allura wadda in ya ci abin nan kamar ya ci abinci ne. To shine wadda malamai suke cewa wannan na karya azumi, sai mutum ya rama azumi guda. Allah ya samu dace. Wannan na cewa da Allah a ja hankalin matasa dangane da yawan halartar jana'iza. Jana'iza ibada ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalarta. Ya ce duk mutumin da ya sallah akan janaza yana da ladan ƙiraɗi guda ɗaya. Idan ku yi sallar sannan ya bi gawar har ya zuwa makabarta aka binne ta, yana da ƙiraɗi guda biyu. Sahabbai suka ce menene ƙiraɗi? Yace kwatankwacin girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu wanda ya je ya gan shi kawai shi ya san shi, amma nan baka iya kwatanta shi da wani dutse. Akwai wani dutse a ƙasar Gombe wanda suke ce ma dutsen Bima, wuraren daɗin kowa, yana da kamanceceniya da surar dutsen Uhudu, amma bai gama kai Uhudu girma ba. Duk wanda ya san gurin ya san dutsen. To kwatankwacin wannan za a ba wa mutum na lada guda ɗaya idan ya yi sallah wa mamaci. In ko ya raka mamacin zuwa makabarta za a ba shi irin wannan biyu. To wannan dutsen ko a sikelin duniya aka saka, ai nauyin ya kai.
Ina fata mun fahimci wannan. Da haka duk wanda ya san wannan falalar to kuma ba zai so jana'iza ta wuce shi. Allah ya sa mu dace. Menene hukuncin mutumin da ke taka suturarsa da gangan? Wannan minal kuyala, yana daga cikin girman kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ɗabi'a ce ta 'yan wuta. Ya ce man jarra sawwahu khuyala, duk mutumin da ya ja wato tufarsa a cikin wuta, to Allah madaukakin sarki ya barranta da shi. Ya ce libasul mu'min nisfu saq, suturar mumini, suturarsa inda mumini ne da imani to ya zama na rabin kwabri, ko wando ko riga kai ya wuce. Sai ce fala haraja fi ma bainahu wa bainal ka'bai, babu laifi in mutum ya dan sake ya sauka tsakanin rabin kwabrinsa zuwa idon sau. Amma ma asfala min al-ka'bayn min ath-thiyab fa finnar, duk abin da ya kasa da idon sawu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta za ta kai mutum. Da haka idon sau kenan, ba wai sauka kasa ba, ballantana a ce har ya sauka kasa kuma kana takawa, ka saba da sutura irin ta mutanen kirki. Allah ya samu dace. Har bakin gari ya kama hanya, thumma abli kuma amanahu kenan, ka kai shi inda zai samu aminci, ya tabbatar ya shiga cikin yan uwansa, ba wanda zai kai masa hari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wasu Abu Sufyan bin Harb da Ikrama ibn Abu Jahal da Abil A'war da Amr bin Sufyan bin Salami, ya ba su daman suna iya shigowa garin Madina. Suka zo suka sauka gidan shugaban munafikan garin Madina, ala an yukallimuhu, da sharaɗin wai sun zo ne za su tattauna da shi shugaban Madina, shugaban munafikan Madina. Faqama ma'ahum Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh wa Tu'ma ibn Ubayriq. Sai waɗansu wato guda biyu cikin manya-manyan munafukai, su kuma suka tashi suka bi su, suka tafi suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa indahu Umar bin al-Khattab. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Umar dan Khattab yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa: urfud dhikra alihatana Allata wal Uzza wa Manata, ka ƙyale kushe gumakanmu da allolinmu Lata da Uzza da Manata, wa kul inna laha shafa'a liman abada, ka riƙa gaya wa mutane suna ceton mutum idan ya bauta musu. Wannan magana, wa nad'uka wa rabbak, idan kai haka mu sai mu ƙyale ka, ba za mu sake yakar ka ba, wa rabbaka, sannan mu ƙyale ubangijinka, ba za mu sake zagin sa ba. Wannan sharadi suka ba wa Annabi. Fa shakka zalika ala Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda abu sai yayi ma manzon Allah nauyi a zuciya, ya ɗauki mataki akan su, ba alƙawarin da aka yi ba kenan, ya ba su amana, kuma ya ce me zai gaya musu ma akan wannan? Hankalinsa ya tashi. Faqala Umar, Umar yake cewa: ya Rasulullah, i'zan lana fi qatlihim, kamana izini mu gama da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inni qad a'taytuhumul aman, hakika na ba su amana, na yadda da cewa za su shiga gari su fita lafiya lau, da haka babu wanda zai taba su. Faqala Umar, Umar ya ce musu: ukhruju fi la'natillahi wa ghadabihi, to ku tashi ku bar nan, ku fita cikin tsinuwar Allah da fushinsa. Fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci Umar dan Khattab an yukhrijahum min al-Madina, ya fidda su daga wajen gari. Bayan sun fita, fa anzalallahu, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya: ya ayyuhan nabi, Allah ya ce ya kai wannan annabin, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokinsa, wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kada da dai ka yi biyayya ga kafirai, kada da dai ka yi biyayya ga munafukai. Irin wannan ra'ayoyi da suke kawo maka, to kar ka kuskura ka yi musu biyayya, kai dai tsaya ka ji tsoron Allah. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman, masani ne dangane da halin da kuɗin kuke ciki, hakiman, sannan kuma mai hikima ne, gwani ne cikin al'amura. Gwanewansa da kwarewarsa cikin al'amura yasa bai ma kama su da zunubi ba a lokacin, dan ya jinkirta zuwa lokacin da abun ya fi dacewa. Abu Sufyan shi ya jagoranci tafiyar daga cikin mushrikai, amma daga baya ya musulunta. Ikrama ibn Abi Jahal shi kansa shi ma daga baya ya musulunta. So irin wannan jinkirin Allah madaukakin sarki yakan yi shi ne a cikin hikima, ba wai kawai da molonka ba. Hakiman, domin mai hikima ne. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi duk abin da aka yi maka wahayi Zuwa gare ka daga Ubangijinka. Al-Imamu Ibn Kathir ya ce min qur'anin wa sunnati, ka bi alqur'ani da sunna, shine ma yuha ilayka din kenan. Domin ma ɗin nan shay'un ne, kana iya hada shi akan abu jam'i ko kuma abu mufradi. Dan haka ma yuha, qur'an was sunna, haka al-Imam Ibn Kasir ya faɗa. Imam al-Qurtubi ya ce wa fihi dalilun ala anna tarki ittiba tabai al-ara ma wujudin nas. Wannan ayar tana ɗaya daga cikin dalilai da ke nuna cewa idan dai akwai hujja, akwai nas, akwai Allah ya ce, akwai manzon Allah ya ce, to kuma ra'ayin kowa ba a bin shi, domin shi ma ba a ce masa ya bi ra'ayinsa ba. Wattabi ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lalle Ubangiji ta'ala dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa khabiran, masani ne kuma mai ba da labari. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kadai. Wa kafa billahi wakila, Allah kuma ya isa ya zamto mai tsaro, mai kariya a gare ka, ya isa ya zamto madogara na dindindin a gare ka. Akwai malamai da yawa a cikin tafsirin su sukan kawo wasu sabubba na saukar wannan ayar wadda ba wannan ba. Wasu daga cikin sabubban ba za ka samu suka ne da damirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar nuna cewa ya tsorata ne ko wani abu mai kama da wannan. Duka waɗancan babu wani guda ɗaya ingantacce a cikinsu. Wadda malamai suka fi karkata a kansa, malamai na sunna, shine wannan sababin haɗuwar Abu Sufyan da Ikrama ibn Abi Jahal da su Abul A'war da su Amr suka haɗu tare da manya-manyan munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, suka zo wurin Annabi. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ambace su dukkan su, la tuti'il kafirina, wannan mushrikan Makka kenan. Sai ya ce wal munafiqina, waɗannan munafukan da ke garin Madina kenan. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Malamai sun tattauna dangane da sababban da yasa aka saukar da wannan aya. Wasu daga cikin malamai suka ce Ubangiji ta'ala ya buga misali ne dangane da abin da ya shafi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum da kuma wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum. Fadin Allah ta'ala ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ubangiji ta'ala bai taba sanya ma wani mutum ba zukata guda biyu fi jawfihi, a cikin cikinsa. Kowa zuciya ɗaya yake. Ala inna fil jasadi mudgha, ba mudghatayn ba, mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Da haka zuciya ɗaya ce. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, Allah bai taba sanya ma wani mutum zukata guda biyu a cikin cikinsa ba. Malamai sun tattauna game da me yasa Allah ya saukar da wannan aya. Imam al-Qurtubi ya ce nazalat fi Abi Ma'mar Jamil ibn Ma'mar al-Fihri. Wannan aya an saukar da ita ne akan Jamil ibn Ma'mar al-Fihri, amma Imam Zamakhshari yake cewa Jamil ibn Asad al-Fihri. Bambancin dai gurin sunan mahaifinsa ne, shi wannan ya ce ibn Ma'mar, shi kuma wannan ya ce ibn Asad. Yace wa kana rajulan labiban hafizan lima yasma, mutum ne mai kaifin hankali, mai haddace dukkanin maganar da ya ji. Duk abin da Aka faɗa, komin yawansa, komin yawan mutanen da suka faɗa, idan ya ji haddacewa yake. Faqalat Quraish: ma hafiza Abu Ma'marin hadhihi al-ashiya illa wa lahu qalban. Qurayshawa sai suna cewa wannan yaro da ke da wannan haddar, babu yadda za a iya haddace abubuwa haka sai in yana da zukata guda biyu. Shi kansa wa kana yaqulu, ya kasance yakan ce: inna li qalbayni a'qilu bi kulli wahidin minhuma afdalu min aqli Muhammadi. Yakan yi alfahari cewa shi zukata biyu yake da shi, kuma kowanne yana hankalta da shi, yana kiyaye abu da shi sama da yadda Annabi Muhammadu ke kiyayewa a matsayin shi na kafiri. To da ya faɗi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, yace: ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Shine malam ya ci gaba da cewa: falamma hazama Allahu al-mushrikeena yawma Badar, ran da Ubangiji ta'ala ya rusa rindinan kafirai a yaƙin Badar, to a wannan lokaci shi ma in hazama Abu Ma'amar fihim, shi ma Abu Ma'amar yana daga cikin wanda suka tarwatse, suka gudu cikin kafirai. Falaqiyahu Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ya gamu da shi, wa ihdana alaihi fi yadihi, takalminsa ɗaya yana hannu, wal ukhra fi rijlihi, ɗayan kuma yana nan a kafarsa. Fa qala lahu: ya Aba Ma'mar, Abu Sufyan yace: ya Aba Ma'mar, ma halun nas, yaya halin mutanen namu? Qala: in hazumu, yace wallahi kowa ya tarwatse, kowa ya watse. Qala, yace: fa ma baluka ihdana alayka fi yadika wal ukhra fi rijlik, ya aka yi naga takalmin ka ɗaya a hannu, ɗaya kuma a kafa? Sai yake cewa: ma sha'irtu illa annahuma fi rijli, yace wallahi ban sani ba, ta nake duk suna kafa. To daga lokacin sai abin ya bayyana musu, suka gane cewa ashe ƙarya ne, ba zukata biyu yake da shi ba. Da a ce zuciya biyu yake da shi, ai da ɗayan ta gaya masa takalmin ka na hannu. Amma saboda ya ga wuta, ya ga wuya, ya ci wuya, ya ga an kashe manya, sai ya sa kai, bai ma san ya sa takalmin ɗaya ne, ɗayan na kafan ba. Wato Badar na daga cikin manya-manyan ayoyi a ban kasa. Allah ya sa mu dace. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yace ba wannan bane ba sababin saukar wannan aya. Wannan ayan ta sauka ne anna ba'dal munafiqin, wasu daga cikin munafikai ne suke cewa inna Muhammadan lahu qalban, wai Annabi Muhammad na da zuciya biyu, li'annahu rubbama kana fi shay'in fa naza'a fi ghairihi naz'atan thumma ada ila sha'nihi al-awwal. Domin sai ya fara abu kamar zai yi, sai kuma sai ya canza, sai ya koma ya je ya kama wancan. Haka munafikai suke faɗi dan su kaskantar da darajar Annabi. Sai Allah ya ce: ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah madaukakin sarki bai sanya ma wani zukata biyu a cikin cikin shi. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar gabanta na farko yana da alaka da gababuwa biyun da ke gabanta, domin da aka ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, sai ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum, kuma Allah bai sanya matayenku da kuka yi musu zihari su zamto iyaye a gare ku ba. Sai malamai suka ce yadda babu zuciya biyu a cikin mutum ɗaya, to kuma babu yadda za a yi matar mutum kuma a lokaci guda ta zama mahaifiyarsa. Mun gane? Haka wasu suka ɗauki wannan misali. Wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, sannan kuma ba Allah bai sanya ƴaƴan da kuke da'awar ƴaƴanku bane, ba ku kuka haife su ba, Allah bai sanya su a matsayin ƴaƴa a gurin ku ba. Sai malamai suka ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi misali ne akan wannan, cewa yadda dan adam bai da zuciya biyu, to kuma ɗa na mutum ɗaya ne, ba yadda za ya zama ɗan wane kuma ya zama ɗan wane a lokaci guda. Mun fahimci wannan. In wane wane a hada shi da mahaifinsa kawai, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Haka wasu daga cikin malamai suka ce, amma dai duk maganganun su koma bayan maganar Abdullahi ibn Abbas ne, turjumanin Qur'an. Shi da kansa yace munafikai ne suka soki Annabi da cewa zuciyarsa biyu. Sai Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, ya musu raddi. Sannan yace wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Sannan Allah madaukakin sarki bai sanya ummahatukum allati, wato azwajukum allati tudahiruna minhunna, matanku da kuke yin zihari da su. Idan an ce zihari, wato shine namiji ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa ta fiskar alwashi, ya ce in kin gana kwanta da ke, to zan kwanta da mahaifiyata. Wannan kalma ya kaddara ta a matsayin mahaifiya kenan. Yadda mahaifiya take haramun a gare shi, ya haramta ma kansa. To wannan ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mata da ake ce mata Khawla binti Thalaba.
Tana da mijinta Aus ibn Samit. Ita da kanta take ruwaitowa, take cewa wa fiya wallahi wa fi Aus ibn Samit anzala Allahu sadara suratul Mujadala. A kaina da mijina Aus bin Samit Allah ya saukar da farko farkon suratul Mujadala. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Qalat, take cewa kuntu indahu wa kana shaykhan kabira. Na kasance tare da shi Aus bin Samit a matsayin mijin, wato mijina, wa kana shaykhan kabira, ya kasance dattijo ne, tsoho ne, ya manyanta. Qad sa'a khuluquhu, har tsufa ya taba ɗabi'unsa, ɗabi'unsa ya canza. Ka san abin da yaro zai iya haƙuri da shi wani lokaci tsoho baya iya haƙuri da wani. Sannan fitinar tsoho wani lokaci takan yawa in yi tsufa, tsufan ta yi yawa. To ta ce har ɗabi'unsa sun canza, sun munana. Ya ce fadakala alayya yawman faraja'tuhu bi shay'in. Ya ce sai ya shigo ɗakina wata rana, sai ni kuma na yi jayayya da shi akan wani matsala. Fa ba sai ya yi fushi. Fa qala, sai ya ce anti alayya ka zahari ummi, daga yau ne da kwanciya da ke kamar matsayin mahaifiyata. Ya yi fushi. Fa qalat thumma kharaja, tace sai ya fita. Fajalasa fi nadi qaumihi sa'atan, ya zauna a majalisin da suke dan hutawa na dattawa a waje na wani lokaci. Summa dakhala alayya, tace sai ya shigo mini. Fa idza huwa yuriduni an nafsi, sai kuma ya zo yana bukatan kuma zai kwanta da ni. Qalat, tace qultu kalla wallazi nafsu Khuwailata biyadi, har abada ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la takhlusu ilayya wa qad qulta ma qulta, ba za ka taba sake kwanciya da ni ba akan abin da ka faɗan nan, hatta yahkum Allahu wa rasuluhu fina bi hukmihi, sai Allah da manzansa sun yi hukunci akan wannan magana tsakanina da kai. Ta tashi ta zabura, yayi ƙoƙarin ya kama ta, tace fa wa sabani, ya lalubo ya kamo ni, wamtana'tu, ni ko naki na bijire, minhu, daga gare shi. Fa ghalabtuhu bima taghlabu bihi almar'a a shaykh ad-da'if, na yi masa dabara na ƙwace hannunsa, irin dabaran dai da mata kan iya yi madattawa wadda dama ba ƙarfi suke da shi ba. Ta fita ta shiga makwabta, ta ari zani, ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta je ta labarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da mijinta ya faɗa. Manzon Allah lokacin ba saukar masa da aya. Ya ce mata to ni da gaskiya ba a saukar min da wani abu. Ta ce to ba wani abin da za a iya yi? Ya ce shi ba abin da zai yi. Ta ce to Allah kana gani. Ta kai karanta wurin Allah. Ta tashi ta tafi, sai ga aya ta sau. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Haka Allah ya kawo ayoyin ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah ya kore wancan maganar tukuna, sannan ya kawo hukunci ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Ɗaya kenan. A can gaba sai ya ce to faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli shi ma an yatamassa. Gaba sai ya ce faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Sai Allah ya kawo dokoki guda uku. Doka ta farko, 'yan wuya, sai ka yi shi kafin ka kusance ta. Doka ta biyu, in baka samu yadda za ka yanta ba, sai ka yi azumi watanni 2 a jere kafin ka kusance ta. Sannan doka ta uku, ciyar da miskinai 60 kafin ka kusance ta. Bayan Annabi an saukar masa da wannan aya, ya kira ta ya karanta mata. Ta ce to ya Rasulullahi, in dai ba wuyansa ba bai mallaki wata wuya. Ya ce eh. Ta ce eh. Ya ce to ya je ya yi azumi 60. Ta ce ai tsoho ne, ba zai iya azumi ba, na farillan ma ciyarwa yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya je ya ciyar da miskinai 60. Sai ya ba shi rabin na miskinai 30 kenan, rabin abin da zai bayar. Ya ce ga gudumawa na. Ta ce ni kuma zan ba shi 30 din ya cika ya bayar. Wannan ita ce Kaula binti Sa'alaba. A suratul Mujadala Ubangiji ta'ala ya fi yalwatawa dangane da bayanin yadda zihari yake. To amma nan sai Allah ya sake kawo bayanin kamar yadda ya ce ma hunna ummahatukum in ummahatuhum illa allati waladnahum. Su fa can ba iyayen su ba ne, ko ka ce kamar mahaifiyarka ba ta zama mahaifiyarka ba, mahaifiyarka ita ce wadda ta yi naƙudar ka ta haife ka. Anan sai ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhun, Matanku da kuke musu zihari ku ce kamar uwarku, Allah ya ce ba su zamto ummahatikum, iyayenku ba. Wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, sannan ƴaƴayenku da kuke da'awar ƴaƴanta tsakaninku da su. Idan an ce da'awa na ɗa, tabanni ne, al'ada ce da Larabawa ke da shi kafin zuwa musulunci. Haka kawai mutum sai ya 'yanta bawa kuma ya ce ya mai da shi ɗansa, ya ba da shela duniya ta sani. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mallaki Zaid ne wato ta hanyar kyauta. Farko tukuna ya ce shi Zaid bin Sabit musbiyan min Sham, an kama shi ne a matsayin fursunan yaƙi daga ƙasar Sham. Sabatu khailun min Tihama, wasu ayari na dawakai suka gan shi a daji, suka kama shi kawai, suka ce sun mai da shi baya bawansa. Fafta'ahu Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid. Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid ɗa ne wurin ɗan uwar Sayyidatuna Khadija, tunda ita ma Khadija binti Khuwailid. To Hizam bin ibn Khuwailid shi ya haifi Hakim. Hakim din shi ya sayi wannan bawa na Zaidu. Bayan ya saye shi, fa wahabahu li'ammatihi Khadija radiyallahu anha, sai ya ma Khadija goggonsa kyautar Zaidu. Daga nan ita ma fa wahabatu Khadija linnabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma sai ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Tana bashi, fa a'taqahu, sai ya yanta shi, wa tabannahu, sai ya shelanta wa mutane cewa wane ɗana ne, wane ɗana ne. Ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsawon lokaci. Sun baja ammuhu wa abuhu. Daga baya labari ya kai ƙasarsa cewa an gano Zaidu yana Makka. Babbansa da mahaifinsa suka taso daga ƙasar Sham, suka zo cikin garin Makka don su ga Zaidu. Suka zo suka ga Zaidu a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan lokaci sai suka nuna suna buƙatar za su yi fansansa, a sa musu farashinsa za su biya. Faƙala lahum annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce musu: khayyara, na ba ku dama ku ba shi zaɓi. Fa in iftara kuma fa huwa lakuma duna fida. In har ya zaɓi cewa zai bi ku, to ku ɗauke shi kawai, ko ku ba da koko gobe na ba ku shi. Suka nemi zaɓin Zaid a wannan lokaci. Faktara riq ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala hurriyati wa qaumi. Nan take sai ce ya zaɓi shi ya zauna da Annabi a matsayin bawa, ba zai bi su ba, saboda husnul mu'amala, saboda kyakkyawar mu'amalar da ya gani da Annabi. Shi ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da sanarwa, ya ce: ya ma'ashara Quraishin, ishhadu annahu ibni yarisuni wa arisu. Ku shaida jama'ar Qurayshawa, wannan Zaidu ɗana ne, zai gaje ni, zan gaje shi. Kuma ya riƙa bin hilak hilak na ainihin wato Larabawa, duk wani dandali, duk wani inda jama'a za su taru, ya je gaya musu: ku shaida Zaidu ɗana ne, kuma zai gaje ni, zan gaje shi. Daga lokacin sai ake kiran shi Zaidu bin Muhammad. Shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa ba mu kasance mun san sunan Zaidu da komai ba face Zaidu bin Muhammad, sai da Ubangiji Ta'ala ya saukar da ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, sai Zaidu ya ce mana sunan babansa Haritha, da haka aka kiransa Zaid ibn al-Haris. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan tabanni ne Ubangiji Ta'ala ya soke shi, ba wani maganan tabanni. Zaka iya jingina wani da a gare ka, amma a fiskar majaz, wato ba fiska na hakiki ba, domin in ka bai da shi na hakika zai gadon ka kenan. Amma dan ka ce mawa ne, misali kanin mahaifinka ne, ka ce ai wane babana ne, wannan babu laifi. Mun fahimci wannan. Ko dan wanka ne, ka ce ai wane ɗana ne, majazi ne, ba hakiki ba ne. Da za a tambaye ka wane ne mahaifinsa a wannan lokacin, to amsar da ya kamata ka bayar shine sai ka ba da wannan ka, duk da kai ma matsayin mahaifi kake a wurin shi. To amma tun da tambaya aka yi, ba ka faɗa ba ne a labari, to dole ka gaya wa mutane gaskiya. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su da sunan ubaninsu, inji Ubangiji ta Allah. Yace wannan shi yafi. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan maganan da kuke wane dana wane dana, Allah madaukakin sarki ya ce zantutuka ne kawai kuke faɗi da bakunan ku. Wallahu yaqulu al-haqqa, Ubangiji Ta'ala shi ke faɗin gaskiya, wa huwa yahdi sabil, kuma shi ke shiryar da wanda ya so kan tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu.
Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira kowa da sunan mahaifinsa. Huwa aqsatu inda Allah, wannan shi yafi zama mafi adalci a gurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Idan ko ba ku san iyayensu ba, to ku ɗauke su a matsayin ƴan uwanku a addini, amma ba wai ƴaƴanku ba. Wa mawalikum, koko ya zamto mawali naku, jam'u ne na maula. Maula yana ɗabbakuwa akan wanda ya yanta da kuma wanda aka yanta shi. Idan kana da bawa ka yanta shi, kai maulansa ne, sannan kuma shi ma maulanka ne. Ina fata mun fahimci wannan. Wa mawalikum, da haka kana ishe masa maulanka, amma ba wai ka ce masa ɗanka ba. Wa mawalikum, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa. Wa laysa alaikum junahun, babu laifi akan ku fi ma akhtatum bihi, cikin abin da kuka yi kuskure, kuka ce wani dan wani ne, alhali kuskure kuka yi, ba wai da gangan kuka yi ba. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, kadai abin da Allah zai kama ku da laifi shine abin da zukatanku suka yi da gaske. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Abinda ka kudurta da gangan kai ka sa mutum cikin magadan da baya daga cikin masu gado, to wannan shine Allah zai iya kama ka da laifi. Amma bisa kuskure ka sa, wannan babu laifi. Walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurar rahima. Kuma Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, kuma mai yawan jin kai ne. Hadisi ya tabbata daga Sa'ad bin Abi Waqqas da Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma, dukkaninsu suke cewa sami'at udhunaya wa wa'ahu qalbi Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Dukkan su kowa yake cewa kunne na ya ji kuma zuciyata ta haddace, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alaihi haramun. Duk mutumin da ya yi tinkahon da wani a matsayin mahaifinsa kuma yana sane da cewa wani din ba mahaifinsa ba ne ba, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta haramta ga wannan mutumi har abada. Wannan hadisi ne ingantacce. Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu shi ma ya ruwaito wani hadisi yake cewa annahu sami'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kufrun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hukuncin da ya dace da mutumin da ya da'awar wani a matsayin mahaifinsa alhali ya san asalin mahaifin nasa, babu wani hukuncin da ya dace da shi sai kafirci. Waɗannan hadisai guda biyu wa'idi ne mai tsanani, tsanantawa ne mai tsanani ta yadda musulunci baya buƙatar ka kyamaci mahaifinka. Duk yadda mahaifinka yake, kai tutiya da shi shine mahaifinka. Kar ka kuskura ka jingina kanka da wani. Idan ma za ka jingina, to sai dai ka jingina a matsayin jinginawa, amma ba wai ka tinƙaho a matsayin ɗa ba, kamar yadda mata kan iya yi. Misali, sai ga mace ta sa sunan mijinta, duk da shi kansa wannan mu muna ba da shawaran kowace mace a batta ta yi amfani da sunan mahaifinta, domin in ka saba wa mace da sunanka take amfani, duran da ka bata mata rai sai ta bata maka rai da wannan sunan. Haka za ta ɗauko takardun islamiyyar ta sa jan bairo tana kashe sunanka tana sa sunan mahaifinta, kai kuma za ka ji haushi. Ran da kuma sasanta sai ta koma ta rubuta sunanka. To tun farko kawai ka barta mana ta sa sunan ubanta. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din. Daka in za ta sa ma ta sa wance matar wani, zaujatu fulan. Mun fahimci wannan. Duk bacin rai dai ba za ta goge kalmar zauja ne. Mun gane? Amma ka sa kawai ta sa Zainab Abubakar kuma sunanka Abubakar, ba a sa zaujatu Abubakar din ba. Sunan mahaifinta Umar, wata ran sai dai kaga ta goge Abubakar ta sa maka Umar, tunda babu zauja a tsakiya. Mun fahimci wannan? Da haka ku bar su su sa sunan iyayensu, shi ya fi sauƙi. Sannan kuma babu wani abu na ci baya dan matarka ta yi amfani da sunan mahaifinta, ba ci baya ba ne ba. Ballantana kai tunanin ka ayya wannan tana ma sona, tana son ka bana. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa kana Allahu ghafurur rahima. Na'am, bismillah.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Ubangiji ta'ala ya ce annabiyyu, annabi aula bil mu'minina min anfusihim, shi yafi cancanta kaso sama da son kanka, shi yafi cancanta su so sama da son kansu. Malamai sun ce aulawiya a nan ya shiga abubuwa da dama ta rayuwa. Akwai mahabba, dole zuciyarka ta ji yadda kake son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara yadda kake son rayuwarka, ballantana rayuwar wani wanda ba shi ba. Ya inganta cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wadda raina ke hannunsa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mai cikakken imani ba sai na zamto mafi soyuwa a ransa sama da shi kansa, wa malihi sama da dukiyarsa, wa waladihi sama da ɗansa, wa nasi ajma'in sama da duk mutanen duniya baki ɗaya. In akwai wani mutumin da kake fifitawa sama da manzon Allah, to lallai soyayyarka da manzon Allah bai kai gejin da Allah madaukakin sarki zai karɓe ta ba. Dole sai lokacin da ka ji ta kai gejin da zaka iya rabuwa da kowa, zaka iya rabuwa da komai, zaka iya rabuwa ma da ranka saboda mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cikin Bukhari har ila yau daga Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi. Wata rana ya ce ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Umar dan Khattab ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, wallahi kai na fi so akan dukkan komai in dai ba raina ba kadai. Faqala la ya Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ina har yanzu ai Umar, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, baka zamtowa mai cikakken imani sai na zamto na fi soyuwa akan ka sama da ranka ne. Faqala sai Umar yake cewa ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Yace to kai na fi so sama da dukkan komai har raina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya kai geji. Ashe kaga duk da bai kai geji ba sai lokacin da ka so shi. Da haka wannan ayar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, mutuncin Annabi, kimar Annabi, son Annabi ya fi komai ga mumminai sama da rayukansu. Bayan nan akwai wasu hadisai da yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa shi zai jibinci nauye-nauyen al'ummarsa sama da kowa. Duk wani muminin da zai taimake ka a yau, da zai iya baka wani agaji a rayuwa ko ya maka taimako a lahira, to taimakon Annabi shi ya fi cancanta sama da taimakon kawunansu. Bukhari ya rawaito hadisi yake cewa daga Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa ma min mu'minin illa wa ana aulan nasi bihi fid dunya wal akhirah. Ba wani mumini face ni na fi shi duniya da lahira gaba ɗaya. Wato duk yadda zaka ga mutum mai daraja mai kima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mumini a ban kasa a duniya ko a lahira face ni ina sama da shi. Ana aula bil mu'min fi dunya wal akhirah. Yace iqra'u in shi'tum, in kuna buƙatar samun hujja ku karanta annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yace fa ayyuma mu'min, a duk lokacin da mumini ya mutu, taraka malan, ya ƙyale dukiyarsa, to falyarisu asabatahu, magadansu su je su gaji dukiya. Man kanu, kowaye su, mata ne su, maza ne su, suna da yawa kaɗan ne, in dai ya mutu ya bari ku je ku yi gado. Fa in taraka daidan, amma in ya bar wani abu na bashi a kansa kuma bai da abun biya, au diya'an, ko ya bar wani abu na kaya da ya narke, jari ya karye a kansa kuma bai da abun biya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatini, ya zo wuri na ko da ranar tashi alkiyama ne, fa ana aula fa ana maulau, ni zan jibinci wannan al'amarin nashi. Wannan al'umma take da wannan gatan, amma da sharadi bai ya mutu ba wai ya ci bashin dan yayi almubazzaranci ba, ɗaya kenan, ya ci da nufin ya biya, bai samu abin biyan ba ya mutu, to manzon Allah ya ɗauke masa. Ko ka yafe ko baka yafe ma za a biya ka ranar tashin alkiyama, manzon Allah ya ce shi zai biya. To.
To amma mutumin da ya ci bashi ya ce shi rijiya ce mai gaba dubu, kowa ya baki ya ba wa Allah, babu tunanin ya biya ko miskala zarra, to akwai matsala. Akwai shekarun da aka yi bincike a ɗan ƙasar da aka samu wanda ya fi kowa cin bashi a duk bankunan duniya gaba ɗaya. Sai da ya kai matakin da zai karɓi bashi a wannan bankin ya je biya wancan banki, ya je biya wancan, can ma ya je karɓo ya sake biyan can. Haka yake, shi ya fi kowa bashi a duk duniya. So bashi musiba ce. Idan kana da abin da zaka biya bashi kuma ka mutu baka biya bashin ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce maka zai ɗauki nauyin bashin ka. Idan baka da shi, baka da abin da zaka biya kuma kana da niyan ka biya, to shine ka shiga cikin list, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai biya maka. Amma duk wani muminin da ya mutu yana ana bin shi bashi, yana da abin da zai biya bashin shi da kansa. Hadisi ya inganta cikin sunan na Imam Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad daga Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ruhul mu'min mu'allaqun bidainihi hatta yuqda anhu." Ran duk wani mumini ana rataya shi akan, ana dan fara shi akan bashinsa har sai ran da aka biya masa. In ma dan aljanna ne, to ba zai fara dandana komai ba a cikin kabarinsa sai ran da aka biya bashi. Allah ya samu dace. Baya ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ya karantar da al'umma. A fiskar ta'alimi sai an fifita malami, wato malantakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowane malami. Duk wani malami da zai ba da fatawa, fatawar Annabi ta fi nashi. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan haka hukunci, duk hukuncin da wani zai yi, duk kwarewarsa a gurin hukunci, hukuncin Annabi ya fi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dole sai an samu cikakkiyar miƙa wuya. Da wannan shi ke nuna cewa eh, lalle al'umma ta yadda Annabi shine a samanta. Amma lokacin da zai zama ra'ayinka yafi abin da aka kawo maka na hadisin Annabi, tunaninka yafi, basirarka kai kana ganin yafi, to kuma a wannan lokaci an samu matsala. Allah ya shirye da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد